الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya a lissafin Turawa. Muna darasi na 15 a cikin tafsirin na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam, masallacin Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna nan cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan aya ta wato 12. Jiya mun tsaya aya ta 11, yau za mu tashi aya ta 12. Kamar yadda aka saba, akwai yan uwa da suke bibiyan mu ta Telegram da kuma Facebook da sauransu, suna rubuto tambayoyi wanda za mu amsa tambayoyi insha Allah ta'ala kamar haka. Akwai tambaya daga ɗan uwa Bashir Sani, ya ce tambaya ta ita ce, idan mutum ya sallar farilla kamar azahar amma shi kaɗai, ya idar da sallar sai ya ga wasu suna yin jami'i, sai ya tashi sai ya bi su, ya bar waccan ɗin a matsayin sallar nafila, ya halatta? Na'am, ya halatta ƙwarai da gaske. Ita sallar jam'i tana da bambanci da sallar nafila. Sallar jam'i tana da bambanci da afuwan da sallar da mutum ya shi shi kaɗai kai. Idan mutum ya shi shi kaɗai, to ba a faɗi wato ladansa ba, illa kawai tana ɗauke da wato yiwuwar a karɓa ko ba za a karɓa ba. Amma idan mutum ya yi jam'i, to an faɗi ladansa, an faɗi darajarsa, ko dai yana daraja 25 ko 27, kamar yadda hadisai suka zo, Bukhari da Muslim suka tabbatar. Amfanin yin sallah a jam'i shine hadisi ya tabbata idan mutum ya sallah cikin jam'i, albarkacin wannan jam'in da ya yi, to Allah yakan karɓi sallarsa ta dalilin wannan jam'i ɗin da ya yi. Allah yana karɓan sallarsa ta dalilin jam'in da ya yi. Amma in shi kaɗai ne kuma za a iya wullar masa da ita, saboda shi shi kaɗai ne, in bai yi ta a daidai ba. So sai mutum ya yi sallah shi shi kaɗai sai ga ana jam'i, ba laifi ba ne idan ya zo ya sake bi ya samu jam'i, wannan ba laifi. Ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah na cewa idan salla ahadukum fi rahlihi thumma ata masjid jama'a, idan ɗayan ku yi sallah a gidansa sai kuma ya zo ya tarar da masallaci da ake yin jam'i, to ya je ya bi wannan jam'i ɗin don ya samu ladan jam'in, wacce kuma ta zamanto masa nafila. Tambaya ta biyu daga shi ma wannan ta live na Facebook, Abdullahi Abdulmalik, ya ce ya haifi yaro ya sa masa suna Zakariya, to shin zan iya kiransa da Tajuddin? To ka sa masa suna Zakariya kuma ka ce za ka kira shi Tajuddin. Idan a matsayin lakabi ne babu laifi, za ka iya masa lakabi da wannan Tajuddin a matsayin lakabi. Amma suna dai guda ɗaya mutum za a yi sa masa, wane wane, amma ana iya sa mutum lakabi. Sai dai kuma lokacin sai ka ga lakabin ya yi rinjaye akan sunan mutum ma gaba ɗaya, sai a kasa gane mai sunansa. Wannan sunansa Mustapha Musti, ya ce assalamu alaikum. Tambaya ta a nan shine, menene hukuncin ma'aikatan gwamnati da suke ɗaukan kayan gwamnati suna sayarwa? Wasu kuma idan an musu magana a sai su ce ba su aka yi. Mai hukuncin haka?
Bai halatta ba ma'aikacin gwamnati ya ɗauki kayan gwamnati ya je ya sayar, don ba kayan gidansu ba ne ba, kuma ba nasa ba ne, kuma ba na iyayensa ba ne, kaya ne na al'umma. Kayan gwamnati kayan al'umma ne. So haramun ne mutum ya ɗauki kaya na hukuma, na gwamnati, ya ɗauka ya je ya sayar, ya cinye kuɗin, bai halatta ba. Ya aikata haramun kuma sai ya biya. To amma in ya ce bashi aka yi, to in ya tabbata bashi aka yi, ya halatta ya sayar. Kamar yadda shugabansa a wajen aiki ya bashi wasu tsofaffin taraktoci, ko ya rubuta takarda ya bi ka'ida aka bashi tsofaffin motocin gwamnati, ko ya rubuta takarda ya bi ka'ida aka bashi wasu kayayyaki na gwamnati, shugaban wurin ya bashi, shikenan bashi aka yi, kaga wannan yana da dama ya sayar. In ya tabbata bashi aka yi, to ba haramun ya aikata ba, ya sayar da kayansa da yake na halal. Idan ko ba bashi aka yi ba, to bai da bambanci da shi da ɓarawo, sunansa ɓarawo, ya yi sata. Kuma wannan shine dan abin da muka yi ta faɗa, muke maimaitawa, yana cikin matsalar da muke fama da ita. Allah ya jarrabe mu da gafiyoyi da beraye masu jido, suna kwashe kuɗin gwamnati, kayan gwamnati suna sayarwa. Akwai su da yawa, mun sani a ma'aikatan gwamnati, a asibitoci ne, a ina ne, gwamnati za ta kawo kayayyaki da za a yi wa talakawa aiki, sai wani darakta ko wani perm sec ko wani ma'aikaci ko wani babban wuya mai jan wuya sai ya yi diverting wannan kayan ya sa a je a sayar da su. Yanzu kwanan nan wani yake gaya mu, kwanan nan wani yake gaya mu, wai kai Allah sauke, Najeriya ke, wai an kawo tallan kayan, wannan kayan coronavirus, kayan rigunan nan na kariya da waye-waye da sauransu, wai an kawo tallan su, wai za a sayar wa wata gwamnati. Har ana ta lissafin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. To abin da za ka yi mamaki, yaushe aka shigo da kayan, yaushe ciwon ya zo, yaushe aka shigo da kayan? Duk yadda aka yi, wadda gwamnati ne ta yi oda, sai aka yi diverting ɗin kayan. Gwamnati ta yi oda an kawo, wani daga cikin jami'an gwamnati kuma zai ɗauki kayan ya ce kuma zai sayar. Ba mamaki shine abin da zai faru. Allah ya sauke, Allah gyara halin mu. Wannan daga Instagram aka samu tambayar Kabir D Hussein. Malam, ya ibadar mace da za ta iya shan maganin tsayar da al'ada saboda kada ta sha azumi? Ba laifi. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala, kar matar da za ta je aikin hajji ko na makamancin wannan, ta iya shan jinin maganin da zai tsaye da jinin ta ta ibadarta? Ya ce ba laifi, ta iya sha. So idan mace ta sha wani magani ya tsayar da al'adarta, baya al'adar ba ta zo ba, to dama hukuncin haramcin yin ibada da wannan al'ada idan jinin yana nan ne. To tunda jinin baya nan, babu komai, za ta yi ibadarta. Wallahu ta'ala a'lam. Kenan ibadarta ta inganta, sai dai kuma la'alla za ta iya samun mushkila ta rikicewar jinin daga baya. Amma dai ibadarta idan ta yi, tunda ba ta al'adar nan, ibadarta ta yi. Tambaya ta ƙarshe ita ma daga Instagram aka kawo, daga ɗan uwa Munir Umar. Me hukuncin, Munir Umar ya ce, me hukuncin namijin da ya je taɓa matar da ba muharramarsa ba kuma yana azumi? To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke masa, Allah ya yi masa. Ya aikata haram, ya aikata laifi babba, wanda ya kamata ya tuba zuwa ga Allah kuma ya nemi afuwa, ita ma ta tuba. Kenan tun da kaga an rubuto takarda, kenan ana yi. Ana azumin ma ana iya alaƙa da mata, a je a taɓa mace. To yanzu kan kuma muharramar ka ce ma da azumin nan, ai akwai haɗari, ballantana wacce take ba muharramar ka ba. So ya kamata a kiyaye, haramun ne. An taɓa mun wata tambaya a wasu shekaru suka gabata a wannan wata na Ramadan, cewa wani ya ce shi tabbas ya sani abokinsa da suke tare da shi kullum kwanan duniya sai ya kwana da yarinya.
Yarinya da yake zuwa ko 'yan mata da suke zuwa suna kwana da shi, su kwana tare, su yi barna, su yi zina, ta tashi ta ɗan dafa musu abun sahur, su yi sahur, su ɗauki azumi. Gobe da safe yarinya ta tafi gidan iyayenta, shi ma kuma ya tafi harkokinsa. Baya kwana shi shi kadai, tare da yarinya yake kullum, zina yake kuma, amma ya ɗauki azumi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sauke. Wallahi mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron gamuwarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba sai an yi dogon jawabi da sharhi ba, kowa ya sani wannan haramun ne, zina haramun ne, alaka da mata ko ma ba da azumi ba haramun ne, wannan haramtacciyar alaka. To ya mutum zai je har ya je kai hannunsa ya taɓa mace a irin wannan yanayi da ake ciki yanzu? Kuma yana faruwa, ana samun ko 'yan kasuwa masu sai da kaya irin na mata, ko a wuraren aiki, ko a makarantu inda ake zuwa, ko na makamancin wannan, irin wannan zarmewa tana faruwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, Allah ya gyara mana halin mu. Waɗannan su ne tambayoyin da za mu iya amsa saboda ƙurewar lokaci. Za mu tsaya a nan insha Allah, arama sai a ba mu ayoyin da za mu tashi yau insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Kar ku manta, a jiya mun tsaya ne akan wata aya da Allah ke cewa wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wannan kam din akan ce da ita lil ikhbar bi adadin kathir, kamar yadda muka yi bayani a jiya, kuma tana muhallu nasbin ne li'annaha maf'ul. Da yawa mun halakar, kamar yadda Allah ce kam ahlakna wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh. Mun halakar karnoni da yawa, al'ummomi da yawa, inji Allah, mun halakar da su bayan Nuhu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Sun yi wa Allah barna, sun yi ta'adi, Allah Ubangiji ya ce muka halakar da su. Wannan aya tana nuna mana cewa wallahi mu ji tsoron gamuwa da Allah, wallahi mu ji tsoron fadawa cikin fushin Allah. Idan Allah ya yi fushi da mu fa, za mu sha wahala ƙwarai da gaske. Dan adam ba komai ba ne lokacin da Allah ya yi fushi da shi. Yanzu ko wannan halin da muke ciki na wannan annoba, na wannan coronavirus ake fama da ita, kowa ya sani mai hankali cewa lalle Allah ya yi fushi da mu. Ana ta addu'a, ana ta fama, amma ana ta mutuwa. Ciwon da bai kai ya kawo ba ya gigita mu, ya tsorata mu, ya firgita mu, ya tsayar da komai a duniya. Kowa ya tsaya, komi ya tsaya, kowa ya tsaya. Wallahi fushi ne na Ubangiji. To dama an yi alƙaryoyi ko al'ummomi da suka gabata da Allah ya ta halakar da su, ya ce min ba'di Nuh, na halakar da yawa. Shi ba bai gagari Allah ba ya kifar da mutane, halakar da su. To mu ma yanzu abin da zai sa Allah ya halakar da mu gaba ɗayan mu duk duka, wato saboda annabi ya mana addu'a ne. Manzo Allah ya roƙa mana Allah, ya ce yana neman alfarma kada Allah ya halakar da al'ummarsa. Amma wallahi da ta'adi da barna da ake yi a cikin wannan al'ummar ta cancanta Allah ya halakar da ita. So mu dada tuba, mu koma zuwa ga Allah. Allah ya faɗa a wata ayar: wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Da yawa daga cikin al'ummomi, alƙaryoyi, Allah ce ahlaknaha, mun halakar da su, inji Allah, suna azzalumai. Wani zalunci ne mu yau ba mai? Wace barna ce mu yau ba mai? A wata ayar ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa hasabnaha hisaban yasiran wa azabnaha azaban nukra. Yace fa zaqat wa bala amruha wa ka amriha wa kana wato aqibatu amriha khusra. Gashi nan ayoyi da dama da Allah yake magana ya halakar, ya halakar. Me yasa ya halakar? Saboda sun saba masa.
So idan Allah ya fushi da al'umma, yakan yi mata azaba. To ka ji tsoron fadawa ƙarƙashin fushin Allah. Idan Allah ya tashi maka azaba a duniya kaɗai ba a lahira ba, abun bai da kyau. Shi yasa kullum ake cewa a koma ga Allah a tuba. Kowa daga cikin mu ya je istighfari wallahi a cikin yanayin da ake ciki. Kowa ya tuba, kowa ya san tsakaninsa da Allah, kowa ya sani in yana yin daidai, kowa ya sani idan baya yin daidai. Mai barna, mai zalunci, mai cuta, mai ha'inci, mayaudari, maciyin amana, ɗan luwaɗi, mazinaci, ɓarawo, azzalimi, ɗan fashi da makami, ɗan kidnapping, kowa ya je tuba zuwa ga Allah. Kun sani a Najeriya wani ta'adi ne ba ba. An ta kashe mutane haka kawai, wasu kurin su je su yi ta harba mutane a ta kashewa. An ta bin ƙauyukan mu a ta kashe mutane dare, mutanen ƙauye da ba su da komai, ba rigar kirki, ba gidan kirki, ba abincin kirki, ba arzikin kirki, kawai sai ka ji kan mai uwa da wabi. Ƙauyuka nawa aka tasar a nan arewa aka yi ta kashe su, kuma aka kasa gane su waye masu kisa, kuma wasu ne a cikinmu suke ɗaure musu gindi, suke sponsorin wannan kashe-kashen, kuma an sani haka kurin. Yanzu gashi Allah ya dora mana musibar da mai kisan ma nema yake ya samu ina zai ci. Ba abin da ba a yi ba. Kwanan nan yayin da aka yi ta yi a ƙasar nan, musamman a nan arewa, a jihohin nan, har zagin annabi ana yi, har zagin annabi a nan Kano sau nawa ana ta buga a jarida, ana ta yada, mutum ya tashi ya faɗa wa annabi bakar magana. An yi duk manta mutane suke. Ba dole Allah ya jarabe mu ba? Dole Allah ya jarabe mu. Sai a kira sunan wani mutum kurin, sai a yabe shi, a yabe shi, sai a wulaƙanta annabi a kan shi. A tashi a faɗi magana marar daɗi. A yanzu ɗin nan a wayata in na ga dama zan iya kunnawa in sa muku ku ji yadda ake cin mutuncin annabi, musulmi su ci mutuncin annabi Muhammad. Jama'ar musulmi, ba dole Allah ya jarabe mu da bala'in da muke ciki ba? Me ku gaya mun, menene ba a yi ba? Menene rashin kirki na cin amana da ha'inci da rashin tsoron Allah da ba a yi ba? Shi yasa in Allah ya zo ya fushi da mu, to wallahi azimu ina gaya muku, sai dai mu daɗa komawa gare shi mu tuba, mu ce Allah ya yafe mana. To Allah ya ba mu labari ya halakar da yawa daga cikin al'ummomi da suka gabata. To shine sai ya yi mana bayanin halin waɗannan azzalumai kafirai lokacin da ya halakar da su suka ga azaba. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkuduna, yayin da suka ɗanɗani azabar mu, suka ji azabar mu a jiki. Da in an ce ahassa daga al-ihsasu ne, shine idraku shay'i bil hasati. Yayin da suka ji azaba shine ahassu ba'sana, yayin da suka ji azaba jikinsu ya gaya musu, jiki magayi, suka ɗanɗana kudarsu. Ahassu ba'sana idahum minha yarkuduna, sai gashi suna gudu, gudu na fanfalaki, gudun bala'i, suna gujewa azaba. Arrakdu a larabci shine as-sairu sari'a, as-sairu as-sari', haka larabci da larabci yake. Yayin da suka ga azaba sai gashi suna guduwa. Subhanallahi alazim. Kaga su da yake sun ɗanɗana abin, sun gani a aikace, duk shakiyancinsu da tsiyarsu ba su iya jurewa azabar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Idza hum minha yarkudun, ay falamma assa haula'i zalimun azabana, yayin da waɗannan azzalumai suka ji wannan azabar, wa aiqanu nuzulahu bihim, suka yi yaqinin azabar nan za ta sauka gare su. Wa alimu dhalika ilman mu'akkada, suka san wannan ilimi na ta'akidi, na ƙarfafawa. Sai gashi suna fita daga alkaryarsu, sai gashi suna fita daga garinsu, sun ga alamar ga azaban nan ta sauka, an fara mutuwa. Idahum minha yarkudun daidai ke da idahum minha yahrabun, suna guduwa bisur'a, suna guduwa saboda ba sa son azaba wato ta kama su. To amma ina, ba yanda za a yi. Wannan din malamai suka ce idza din ana nufin fujaiyya ce. Allah ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fi.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Kar ku gudu, Allah ya ce kar ku gudu, ba inda za ku je. Malaka ji abinda ake gudu, kada a yi je a yi laifin da Allah zai fushi da mu. Idan azabar ta zo ba inda za ka.
Yanzu mutane a nan, musamman mu a Najeriya dai zan iya cewa muna daga cikin, mu dai a nan Kano muna daga cikin mutanen da muke shan azaba, muke wahala akan wannan cutar, ana ta fama. Ko ita dai ko ba ita ba dai, Allahu a'lam, amma dai muka muna ɗanɗana kuɗan mu a Kano saboda mutuwa. Duk Najeriya ba inda ake mutuwa ta fitar hankali, kuma mutuwar da ba a san sababinta ba. Ana nan dai ana ta lalibe irin Kano. Wallahi malam, sai ka ji kamar ka haɗa kayanka ka bar garin nan ka koma wata jiha. Yanzu akwai wasu jihohi a Najeriya kamar ban san ana wannan abu ba. Ka duba ikon Allah. Wani ya bugo ma waya cewa wallahi kaga mu komai muna yi, mu je kasuwa, mu mu'amala mu, mu kwanciyar bacci, mu haɗa jikin mu, mu komai mu a wannan. Mu ko yanzu kaga ba sallar Juma'a, sati na nawa, sati na uku babu Juma'a, ba khamsu salawat. Wasu masallatai ma ko kiran sallah ma ba a yi. An hana jam'i, an hana sallar khamsu salawat, an hana sallar Juma'a. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Wallahi ya fi koronan bala'i. Wallahi. Gashi nan muna gani, muna zuwa makabarta da mun dawo sai a ce ga wani ma mu je mu kai shi. Da mun je makabarta mun dawo sai mu ce ga wani. Ma'aikatan makabartu suna cewa har cikin dare, ƙarfe 10 dare ana kai mutane a binne. Saboda ita kanta gawar ma in ta mutu ma ana jin tsoron a barta ma ta kwana, kar a wani abu ya zo da kwana sama. Malam, mutum ya mutu a yau a garin nan, mutum ya mutu, ‘yan uwansa ma suna gudun gawansa. Akwai azabar da ta wuce wannan? Ka mutu a gidanka ana jin tsoron gawarka, sai ka ji ana kus kus kus, wai me ya kashe shi ne? Duk wanda ya mutu yanzu abin da ake fara tambaya, me ya kashe shi ne? Yana tari ya mutu? A yana mura ya mutu? A akwai zazzaɓi ne ya mutu? A hawan jini ne ya kashe shi? A kaza. Da an ji kiris sai a ce ai a bacci yayi. Jana'izar kama ba kowa yake zuwa ba, makocinka, amininka, masoyinka ba lalle ba ne ya fita ya je. Ta'aziyya ba ta yiwuwa. Wanda ya zama dole tilas tilas shine zai zo a nesa nesa. Yau halin da ake ciki ka mutu ko a maka mutuwar ba yadda za ka yi. Yau da yadda za a yi a gudu, to da sai a gudu. To amma duk garin a rufe yake, ko ka je ma za su dawo da kai. Kuma shine dai shari'a dama ta ce in masifa ta sauka ko annoba ta sauka, ku zauna, za ta kashe na kashewa ta bar na bari. To su waɗancan da suka ci azaba, falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. Allah ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fi. Ba magana guduwa, ku koma, shine la tarkudu. To waye yake faɗa musu wannan? Mala'iku ne suke gaya musu wannan hikaya ne, mala'iku suke gaya musu a lokacin sun ruga da gudu. Sai mala'iku suke musu ala sabili istihza, suna wulakantar da su, suna musu izgilanci su mala'iku suna cewa ku juya ku koma. Wasu malaman suka ce a mu'minai ne suke gaya musu la tarkudu haribin, kar ku gudu, ba wani magana gudu, warji'u, ku koma garinku, ku koma alƙaryarku, ila ma utriftum fihi, ku koma inda kuke jin daɗi cikin ni'ima. Ma utriftum fihi ai ma na'imtum fihi min al'aish al-hani, ku koma cikin jin daɗi. Ba kun zaɓi jin daɗin duniya ba, ba kun zaɓi morewa duniya ba, ku hau motoci masu tsada, ku gina gidaje masu tsada, ku saka riguna na alfahari, ku auri jajayen mata, ku tafi ƙasashen da kuka ga dama, ku yi duk abin da kuka ga dama. To ga azaba ta zo. Warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum, ku koma cikin jin daɗin da kuke ganin jin daɗi ne, ku koma cikin gidajen. Wannan ma utriftum fihi din daga at-tarafuq ne. Abinda ake nufi an-ni'matu, ni'ima, da at-ta'amu tayyib, abinci mai daɗi cikin ni'ima, gurin zama mai kyau, abinci mai daɗi da sauransu. Shi yasa ake cewa akan cewa wani yana rayuwa ta taraf, ma'ana yana rayuwa ta tana'um, ta jin daɗi, ta morewa. Akan ce fulanun atrafathu ni'matu, atrafathu an-ni'matu, Wato idan ni'ima ta lulluɓe shi, wa masakinikum, ku koma, ku koma cikin jin daɗin ku, koma kuma ila masakinikum allati kuntum taskununa hakin, gidajen da kuke zama, kuka gina, kuka musu kwalliya, kuka musu ado, ku koma ku je ku zauna. La'allakum tus'aluna. Wannan tawbih ne, wulakantarwa ne wannan. Ku koma, la'alla a zo gobe a tambaye ku dangane da abin da ya gudana na rayuwarku a gidajenku da dukiyarku. Sai ku je ku ba da ansa dangane da abin da za a zo a tattambaye ku. Wannan, yan uwana, ana ba mu sura ne na wasu al'ummomi da Allah ya halakar da su. Sun ga azabar Allah, suka ruga da gudu. Mala'ikun Allah suka ce da su, ku koma, ba kun zaɓi jin daɗi da morewa ba? To ku koma, ku je ku ci gaba da daɗi. A yi ta gana muku azaba kuna cikin jin daɗi. Wannan yana nuna cewa kada ɗan adam ya sake jiki dan Allah ya rufa masa asiri, ya ɗauka cewa in Allah ya yi fushi da shi ba zai masa azaba ba. Kar ku taɓa tsammani kuna cikin yalwar dukiya, kuna da kasuwanci, kuna da aiki, kuna da noma, kuna da zirga-zirga da kuke da harkokinku na samun kuɗi, na siyasa da kwangiloli da kuke da wani sauransu. Rayuwa dai ta taraf, kuna ganin kun kai wani matsayi na jin daɗi. Ku manta cewa in kuka yi wa Allah abin da ya fusatar da shi, cewa ba zai muku azaba ba. Wallahi wannan halin da muke ciki, ina gaya muku, wallahi wa'azi ne. Wannan hali da muke ciki, ina shaida muku al'ummar musulmi, wa'azi ne. Malam, jiya wani yake bani labari, yake cewa hatta ƙasashen nan na Turawa sun kira ɓangaren Islamic affairs ɗinsu, masu kula da harkar ɓangarorin addini. Ƙasashen Turawan nan fa, kafiran nan, suka ce don Allah ku musulmi ku je ku ta karanta Ƙur'anin nan naku, ku je masallaci ku ta karanta Ƙur'anin ku ta sallah, ku ta mana addu'a. A ƙasashen Turawan nan, ku bincika ku ji. Yau ma wani ya kira ne yake gaya ma a ƙasar Morocco da ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ko Mauritania. Malam, da wannan bala'in ya zo musu, kasan me suka yi? Cewa suka yi aje masallaci a yi ta karanta Ƙur'ani. Kaga waɗannan su suna da nutsuwa. Su wannan ba suna jiran hukumar NCDC ake ta kome ba. Da yawon mana Allah ma ko kana tsoron ya ka faɗa, faɗa mu wuce wurin, sai ka faɗa, ka yi bayani me ake cewa, ko mu bari ka mu faɗa. To hukumar da take kula da koran abin nan, su ba ita suke jira sai ita za ta ba su umarni ba. Su suna amfani da ilimi da tunaninsu, sun ba da dama ga masu ilimi su ba da shawara. Su ba koran mutane suka yi suka raba su da wurin sallah da wurin ibada ba. Kuma wallahi sun samu sauƙi, suna kan samun sauƙi. Ɗazun nan ma wani ya kira ni daga Taki, ya ce shi ma dai hakan dai ake ta yi dai, duk masu addini an ce a je a yi ta addu'a a wurin ibada, a bi ka'ida, a je masallaci a bi ka'ida. Ai muna zama da matanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu, ko ba shi ma zaman ka'ida muke ba? To sai mu zo masallaci ma mu bi ka'ida, ko a je a yi ta addu'a. Amma mu yanzu a Najeriya, ruɗe wanda muka shiga ya kai ga har mun manta ma da Allah. Za su gama duk bayanan da za su yi, ba wanda zai ce maka aje a yi addu'a. To inda za ka je ka yi addu'a an rufe shi. Sallah ne, sallah da za ka je ka yi sallah ka roƙi Allah ne, to babu. Karatun Ƙur'anin da ake da shi, duk da ake roƙon Allah da Ƙur'ani ake tawassuli da shi, duk an manta. Yanzu ana ganin ba karanta Ƙur'ani da addu'a ne ba. Da yawa ko daga cikin wasu nake gaya ba su ɗauki wannan shine solution ne ba. Suna ganin dabaru ne na Turawa, sai sun je sun yi wayan sun dabara sai a kawo mana muwa mu. Su ba sun yi wannan abin sun yi failing, ba su ci nasara ba. Mu kuma mu ma shine ake zo ake da ƙaƙaba mana shi, kuma lalle sai an zo an yi. Su ba sun yi failing, ba su yi nasara ba. To me yasa ba a ba masu tunanin mu su yi tunani su kirkiri wasu hanyoyi da za mu samu mu ci nasara ba? Kullum sai mu zauna mu folding hannayenmu gaba ɗaya muna jiran wai sai abin da ƙasar kaza ta yi wai shi za mu yi wai. Wannan shine abin da muke ta faɗa, ya kamata mu samu wayewa a cikin al'amuranmu.
Duk abin da yake kowa ma ya yarda ya nuna gajiyawarsa, to a ba masu ilimi, masu fasaha, masu basira. Akwai waɗanda suke wayayyu, sun san zamani, sun san abubuwa, su babba. Sannan kuma sai an riƙe Allah. Ba za mu daina cewa a riƙe Allah ba, don wallahi duk inda muka je in ba mu kama Allah ba, billahi azimu sai mun dawo. To ai gashi kowa yana gani, su kansu ƙasar Turawan da ake gani suna faɗa da Allah sun dawo suna cewa ai addu'a, a roƙi Allah. Kufa sai yaushe za ku fara taku addu'ar ku mutanen Najeriya? Yaushe za ku yi addu'a? Ko minti 10 ko minti 15 ba za a je a yi addu'a a roƙi Allah ba. Kuma an ce kowa je addu'a gida ko na makamancin wannan, wasu ma da yawa ba sa yi, wasu ma ba su iya addu'a ba. Amma ya kaga an zo an yi sallar Juma'a, liman ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ana amin amin amin, wallahi Allah zai karɓa. Insha Allah Allah zai karɓa. Allah ba zai fushi da mu. Mu tara yaran mu ƙanana a gidajenmu da 'ya'yanmu da matanmu, mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah. So mu daɗa koma ga Allah. In bala'i ya same ka, ya kai musulmi, ka koma ga Allah, kar ka guji Allah. In bala'i ya same ka, ya kai musulmi, ka koma kada ka kama Allah, kar ka guji Allah. Wannan shine sirrin. Warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Ay irji'u ila na'imikum wa masakinikum, ku koma cikin ni'ima da gidajenku na zama. A tambaye ku gobe dangane da abin da ya gabata ko ya gudana bi amwalikum wa masakinikum. Ba je ku ba da amsa. Ku je ku koma ku zauna, ku miƙe ƙafa. Ka duba wannan ayar malam, kai ka ce yau ɗin nan Allah ya saukar da ita. To Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. To sai me Allah ya ce kuma?
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Qalu ya wailana, sai suka ce ya kaitonmu, inna kunna zalimin, lalle mu kan mun zama azzalimai, mun zalunci kawukanmu. Yanzu sun gane abun ba wasa ba ne. Yanzu sun fahimci cewa azaban nan mai sauka ce la mahala. Yanzu sun gane cewa lalle akwai Allah. Sai suka zo suna ta ta'assub, suna nuna damuwa, suna ya wailana. Kalmar alwailu, mu dai a wasu muna cewa ya kaitonmu, amma abin da ake nufi da ita a Larabci ana nufin wato alfadiha da albaliya da almusiba, shine alwailu, kunyata, bala'i, musiba, allati yaqubuha alhalak, kunyata, musiba, bala'i da halaka yake biyo bayansa shine alwailu. So ce wanda suke ya wailana, kamar cewa suke ya bala'i, ya kunyata, ya musiba, ya halakar. Kalimatu jaza da tahassur ne, sun ga musiba, sun ga bala'i. Kuma ana amfani da wannan kalma ta ya waila, wailu, yayin da musiba wata dahiya azima ta lulluɓe mutum. Idan mutum ya fada wani bala'i sai ce ya wailana. Mutum yana kira, yana neman agaji. Sun faɗi wannan inda ma tayaqqanu anna al-halaka nazilun bihim, yayin da suka tabbatar ga halaka ta zo musu, sun tabbatar za su halaka, sun tabbatar bala'i zai sauka gare su. Ya halakana inna kunna zalimina li anfusina, ya halakar mu, lalle mu masu zalunta kawukanmu. Sun yarda ga azaban nan ta zo. Shi kafiri zai ta tsiyarsa, ta kafircinsa kafin masifa ta sauka. In ta sauka kuma sai ka ji ya shiru. Lalle mun kauce wa gaskiya, bi sababi iradina anil haqq wa takdhibina liman ja'a bih. Mun kauce wa gaskiya, mun ƙaryata abin da aka zo da shi. Allah ce fa ma zalat tilka da'wahu, bata gushe ba wannan kalmar ya wailana, waccan kalma da'awa ita ce abin da suke ta kira.
Tilka da'awahum lamiri yana komawa wato ila kalimatin lati qaluha ala sabili tahassur, lokacin da suka shiga cikin hasara, suka shiga cikin bala'i, suka ɗauke tsammani daga kuɓuta, suka tabbatar ga mutuwa ta zo musu, suna ta maimaitawa. Fama zalat, yani fama zalu yuraddiduna, suna ta maimaita wannan kalma, ya wailana, ya wailana, ya wailana, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Allah ya ce sai da muka girbe su, muka mai da su kamar toka, kamar karmami da aka kammala da shi. Wannan hatta ja'alnahum hasidan khamidin, khamidin daga al-khumud ne. Al-khumud kamar al-humud shine al-intifa wal intiha, abin da ya kare, muka karar da su, muka girbe su, muka karar da su, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Akan ce khamadatin naru takhmudu khamadan da khumudan, yayin da wuta ta daina ruruwa, yayin da wuta ta kwanta ta daina horuwa, sai a ce khamadatin naru a larabci. Khamadatin naru ma'ana ta lafa, ta ƙare, ta zama toka, ta zama gawayi. Mun ƙarar da su, suna ya wailana, ya wailana, ya wailana, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. La ilaha illallah. Allah ka kiyaye. Ai fa ma zalat tilka kalimatuhum hatta ja'alnahum fil humudi wal halaki. Wannan kalmar ta ya wailana bata gushe ba, ita ce kalmar da suke ta faɗa, wayyo Allah, wayyo kaitonsu, sun shiga uku, sun halaka, har sai da muka jefa su, muka kai su ƙarshe cikin halaka, kamar tsiro da ya fito aka girbe shi, aka sare shi, karmamin da aka sare aka sa masa wuta aka ƙone gonar, kamar wuta da aka hura ta, fa khamadat, ta ruruwa, ta ruruwa, ta ruruwa, sannan kuma sai ta lafa. Shine khamidin. Wannan shine aqibatu zalimin, wannan shine ƙarshen azzalimai. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, Allah bai zalunce su ba, sai dai kawukansu suke zalunta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa koro mana wasu ayoyi da za su yi nuni akan wato ƙudurarsa da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa da isarsa, sai kuma ya ce:
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah yake cewa bayan ya gama jawabi ya halakar da su, wani abu sai Ubangiji da kwarewa da mulki da isa. Allah ya ce: wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai ba, ba mu halicci ƙasai ba, ba mu halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ba dan wasa. Allah mun tuba, Allah kai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Bayan ya gama bayanin waɗanda suka masa laifi ya halakar da su, sai kuma ya rufe ya ce ban halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba. Ba magana wasa a cikin sha'ani. A innana lam nakhluqi samawati wal arda wa ma bainahuma min al makhluqati. Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu na halittu ba, ba mu halicce su abada dan wasa ba. Allah ce inna ma khalaqna hadhihi al-makhluqati bi hikmatina samiyya. Mun halicci waɗannan ababen halitta da hikimomin mu madaukaka, wa qudratina nafida, da ikon mai zartarwa, da ganin daman mu, da kuma ba wanda ya isa ya bibice mu ya ce dan me. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Sammai da ƙasai ba maganar wasa. Rayuwar duniya da Allah ya sa mu rayu a ciki ba wasa ba ne. Yace law aradna an nattakhidha lahwan Lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Yace da muna son mu ɗauki wani wargi ko wani wasa, lattakhadnahu min ladunna, da mun yi, da mun ɗauka. Abin da yake nufi a nan, malaman tafsir suka ce wani istinaf ne muqarrarun li madmuni ma qablahu min anna khalqi as-samawati wal ardi wa bainahuma lam yakun abathan. Ana so a nuna mana, Allah ya nuna mana fa bai fa halicci sammai da ƙasai ɗin nan dan wasa ba. Me yasa ya halitta? Dan hikima ne. Akwai manufofi masu girma da manafi azima, amfani mai girman gaske. Wannan launin suna ce da shi harfin tina'in limtina', mana imtina'u wuqu'i fi'il jawabi limtina'i wuqu'i fi'il shart. Ba maganar wasa, da haka maganar a ɗauki wasan ma babu shi. Harfin tina'in limtina' kenan. Fi'ilul jawab, amsar ba ta faru ba saboda sharaɗin bai faru ba. Daman ya gaya mana, ya ce bai halicci sammai da ƙasai don wasa ba. To tunda bai halitta don wasa ba, kaga kuma dan ya ce law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina. To kaga babu wannan. Da za mu yi wasan da mun yi, to daman ya ce ba zai yi ba. Allah abun korewa ne gare shi. Allahu law aradna an nattakhidha lahwan, abun da ake nufi da Allahu at-tarwih an nafs bima la taqtadi al-hikma, kamar mutum yayi wani abun da yake babu hikima a cikin sa. Kuma ash-shay'u alladhi la yatanasabu ma al-jidd shine Allahu, abinda bai dace da abu na ƙwarai ko abu na gaske ba shine ake ce da shi lahu. Allahu a larabci yana da kamanceceniya da al'abazu. Akan ce lahautu bi hada shay anhu lahwan a larabci kenan, idza tashagaltu bihi anil jidd, ma'ana abinda kawai ba na gaske ba. Allah ce baya wannan, baya yin wani abu wanda ke ba na gaske ba. To kenan ayar za ta zamanto law aradna ala sabilil fard kenan wa taqdir, da mun so, ma'ana ce in ma da zai yi din, to amma fa bai zai yi ba. Shine ma'anar ayar. An nattakhidha ma natalaha bihi, da za mu riki wani abu na wasa, lattakhadnahu min indina, to da mun riƙe shi ta ɓangaren mu, inji Allah, wa min jihatina. Sannan kuma ya ce duna an yamna'ana ahadun mimma nuridu, mimma nuridu, za mu riƙe shi mu yi wasan, ba wanda ya isa ya hana mu, kuma za mu yi ta ɓangaren mu inda ma za mu yi din. Amma na gaya muku harfin tina'in ne limtina, ba zai yiwu ba, dama Allah ya kore ba. Walakin na lam nurid dalika, ba mu yi nufin haka ba, ba magana wasa a tattare da mu. Kenan wannan ala sabilin wato abu ne zaka ce mustahil ala Allah, mustahili ne, istihala zatiyya, ya koru a zatin Ubangiji lahau. To kenan fa yastahilu alaina an nuridahu, ya zama mustahili, ba za mu taɓa nufatar wasa ba. Allah ce babu wasa. Wannan ayar tana nuna mana cewa Allah fa babu maganar wargi da wasa a cikin sha'aninsa, a cikin halittarsa. So kada ku yi wasa da sha'anin Allah, kada ku yi wasa da girman Allah, kada ku yi wasa da ikon Allah, kada ku yi wasa da sarautar Allah, kada ku yi wasa da addinin Allah. Duk abin da aka ce Allah yana so a yi, abin da aka ce Allah baya so a bashi, duk abin da zai kai mu ga fushin Allah mu guje shi, mu nisance shi. Ya ce in kunna fa'ilina, in ma mun kasance masu aikata haka. Sai Allah kuma ya ce ne bal naqdhifu bil haqq.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Yadda al'amari yake, Allah ce muna jefa gaskiya ne akan ƙarya, ma'ana mu ɗauki gaskiya mu jefa ta akan ƙarya, ta murkushe ƙarya, sai ka ganta kuma ta kauce, ta lalace.
Abinda ake nufi wannan idrab ne wanda malaman larabci suke cewa, wato an iradati ittikhadil lahwi. Naqdhifu bil haqqi ala al batil, kalmar al qazfu a larabci kamar ka jefa abu da sauri shine al qazfu. Naqdhifu bil haqq, ar-ramy bi sur'a, ka jefa abu da sauri ya tafi. Sunan akan ce da shi al-qadhif, ai auki al-qadhaf kai afwan, shine ake cewa Gaddafi, Gaddafi kai. Naqdhifu bil haqqi, al-ism din sai zamanto al-qadhaf, al-qadhaf kaman kuttab. Abinda ake nufi, mukan jefa gaskiya da sauri wullata. Fa yadmaghu, me ma'anar yadmaghu? Daidai yake da yamhaquhu da yuziluhu. Ita wannan gaskiya ta lalata ƙaryar, ta kauda wannan ƙarya ɗin. Imam al-Qurtubi yake cewa a tafsirinsa, asalin addamhu fa yadmaghu daga addamhu ne, wato asalin damu shine shajjin ra'as hatta ya buluga dimagh, a fasa wa mutum kai sai an iso kwakwalwarsa, a yi masa rotsi. Allah ce baya cikin sha'aninmu mu ɗauki wasa. A'a, mu hikimar mu, mu gaskiya muke ɗauka mu jefa ta akan ƙarya, alal batil, ta lalata ƙaryar, shine fayadmaghu. Ka iya cewa ma fayaqharu, fayadmaghu, fayaqharu, fayadmaghu, fayuhlikahu. Wannan gaskiyar ta halakar da ƙaryar, ta yi rinjaye akan ƙarya. Wa yuziluhu izala tamma, wannan gaskiyar ta kawar da ƙarya. Haka Allah ke nufi. Wannan ta'birin Qur'ani baligh kenan. Wannan sunna ilahiyya ne, wato sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nuna mana duk inda aka je aka dawo gaskiya ita ce a gaba. Shine ƙarshen zancen. Duk inda aka je aka dawo, to gaskiya ita ce ƙarshe. Wallahi duk inda maƙaryaci ya kai da ƙarya, ku ba shi lokaci. Kuma ina maka albishir, ya kai mai gaskiya, duk inda mutum ya kai da gaskiya, duk inda ake danne gaskiya, duk inda ake ƙoƙarin murƙushe gaskiya, duk inda aka hana gaskiya gudana, aka danne ta, aka yi son zuciya, wata rana sai ta bullo. Idan ka ɗauki gero ko ka ɗauki gyaɗa, ka sa ta a ƙasa da damana, ruwa ya dake ta, sai ka ɗora dutse a kanta, ko mun daɗewa in dai ruwa yana taɓa ta akwai jiƙa, to sai ta fito da hancinta, tana fita, tana fita, sai ta fito ta gefen wannan dutsen, insha Allah. Duk inda aka matse tusa sai ta fita, ko dai ta yi ƙara ko kuma ta fita a hankali, ta dai fita. Su wani albishir ne ga waɗanda suke kan gaskiya, kada ku damu. Damun duk mai gaskiya za a yi ta tona masa rami, za a yi ta maka sharri, za a nuna kai ba kai ba ne, kuma za a yi amfani da duk abin da aka samu a murkushe gaskiya. Wani in ya ji ana faɗan gaskiya duk hankalinsa tashi yake, zai amfani da mulkinsa, amfani da sarautarsa, ya amfani da damarsa. Amma alhamdulillah kowa yana da iyakarsa. Duk tsiyan ɗan adam da yake rayuwa a bayan ƙasar nan, ka ba shi shekara 60, 70. Annabi ya ce amar ummati ma baina 60 ila 70, rayuwar al'umma ta daga 60 zuwa 70 ne mutum zai gama. Gaskiya ita ce mai nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa lakumul wailu mimma tasifun. Allah ya ce kuna da alwailu. Na yi muku bayanin alwailu ɗazu. Wasu malamai suna cewa wani kwari ne a wutar jahannama wailun nan. Wa'idun shadidun li ulaika alkafirin alladhina nasabu ila Allah ta'ala ma la yaliqu bihi. Mummunan narkon azaba zuwa ga kafirai wanda suka danganta wa Allah abin da bai dace da shi ba, suka sifanta shi cewa wai yana da ɗa. Allah ya ji maganar da suka faɗa kuma ya mayar musu da martani, wala kumul wailu mimma tasifun. Kuna da wailu, kuna da narkon azaba Dangane da abin da kuke sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Sun ce wai Allah yana da ɗa, sun ce Allah yana da ‘ya'ya, sun ce Allah yana da mata. Walakum ayyuha ad-dallun al-mukaththibun al-wayl wal halak. Ya ku batattu, ya ku maƙaryata, kuna da halaka, kuna da tabewa saboda abin da kuka sifanta Allah da shi. Walahu man fi samawati wal ardi, ko duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne. Lahu wahdahu jami'u man fi samawati wal ardi khalqan wa mulkan wa tadbiran wa tasarrufan wa ihya'a wa imata. Komai na Allah ne. Abin da ke cikin sammai duka na Allah ne, abin da ke cikin ƙasai duka na Allah ne. Halitta da mulki da tsarawa da sarrafawa, rayawa, kashewa, babu wani abin da ya isa ya fita da ƙarƙashin mulkin Allah. To wai me yasa in za a yi abu ba a tuntuban Allah? Musulmi, in har kun yadda na Allah ne komai da mallakansa da sarrafa shi da abin da ka duba wani magana ta Ubangiji ba, komai, duk abin da ke cikin sammai, duk abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Shi ya mallaka, nasa ne, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke ɗagawa, shi ke saukewa, shi ke gana. To me yasa in al'amura suka zo ba a tuntuɓar Ubangiji? Me yasa ba a neman masana Allah? Me yasa ba a neman masana Allah a ce su ba da shawara? Me yasa in musiba ta same ku sai ku ruɗe, ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara? Me yasa? Yanzu Allah bai kai a tuntube shi ba? Yanzu Allah bai kai a nemi shawararsa ba? Yanzu Allah bai kai a yi masa kaza ba? To nasa ne abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Haka dai.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allahu akbar. Wa man indahu, wanda suke wajensa shi Allah, mala'ikun Allah ba sa yin girman kai wajen yi masa bauta, wala yastahsirun, kuma ba sa gajiyawa. Kaji kai in kana da girman kai, kaji kai in kana nuna ka gaji da yi wa Allah sallah, ka gaji da yi wa Allah ibada, ka gaji da karanta Qur'ani, ka gaji da yin salati, ka gaji da yin sadaka, ka gaji da yin ibada, kana ganin ka gaji, an takura maka don an ce ka bauta wa Allah. To wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai dangane da yi wa Allah bauta, mala'iku kenan, wala yastahsirun, sannan ba sa kosawa, ba sa samun almalal, ba sa samun atta'ab, ba sa samun alkalal. Allahu akbar. Allah ce sun marji albasar karratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. In an ce hasir ana nufin wa huwa kalil wa huwa mut'ab, gajiya da kosawa. Duk waɗanda suke tare da Ubangiji, an ce mala'iku ne saboda su ne mafi girman halitta a wannan bigire, amma akwai sauran halittu wa man inda hulun, akwai waɗanda baqiyatul makhluqati ala ra'sihim, waɗanda suke gaba su ne al-mala'ikatul muqarrabun. To sukan ba san gajiya ba wajen bauta Allah. Ga masu ba su ma yusabbihuna al-laila, suna yi wa Allah tasbihi tiwalal layl wan nahar biduni futurin, su yi ta tasbihi. Tunda Allah ya duniya akwai mala'ikun da aikin su tasbihi ne kawai. Tunda Allah ya duniya, ka san yaushe aka yi duniya? Kai kana da lissafin yaushe aka yi duniya? To tunda Allah ya duniya akwai waɗanda kullum aikin su tasbihi ne, biduni tarahin aw tafsir, babu jinkiri, babu takaitawa, aikin kenan.
Tasbihullah, suna yi wa Allah tasbihi. Ka san me tasbihin a gurin mala'iku? Ka san yadda kaga numfashi? Kai yanzu tun da ka zo duniya ai baka daina numfashi ba ko? In ka daina numfashi ba ka mutu ba? To tasbihin Allah a wajen mala'iku kamar numfashi ne Allah ya musu. Numfashin su tasbihi ne malam. Kenan ba yadda za a yi su rabu da yi wa Allah tasbihi. To sai wani ya zo yana yi wa Allah girman kai, wani zai yi bauta ba, ko wani ya ce shi ya gaji, shi bai zai bauta Allah ba. To sai me? Kana jin ka rage Allah da wani abu dan baka yi sallah ba, ko baka yi salati ba, ko baka yi ashan ba, ko baka yi tahajjudi ba, ko baka yi kaza ba, ko baka yi azumi ba, ko baka yi kaza ba, ko baka yi kaza ba da sauransu. Kai kana ganin akwai wani abun da zaka rage Allah? Wallahi ka shafa kanka ruwa. Ba sa kosawa, kullum tasbihi suke. Ya zama musu sajiya, ya zama musu tabi'a, babu gudu babu ja da baya. Sun shagaltu da wannan tasbihi. Shine la yastahsirun. Ya Allah, ka samu cikin masu roƙonka, masu bauta maka. Ka sanya mu cikin masu yi maka tasbihi, masu neman afuwarka. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana halin da muke ciki da musibar da muke ciki. Ya Allah, wannan annoba da muke fama da ita, ko wannan musiba da muke fama ta corona virus, da ita da wacce ba mu santa ba, ya Allah, akwai wasu abubuwa ba mu san su ba. Corona ce ta fito fili. Ya Ubangiji, ka magance mana abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka tsare mana rayuwar mu, ka samu cikin imani. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Wanda suke cikin wannan ciwo, Ubangiji Allah ka gaggauta warkar da su. Wanda ba su kamu ba, Allah ka tsare su. Allah ka dawo mana da sallolinmu guda biyar a masallatanmu. Allah ka dawo mana da sallar juma'a mu da muka rasa a masallatanmu. Allah ka dawo mana da mu'amalolinmu a kasuwanninmu da gidajenmu da harkokinmu. Ya Allah, muna neman afuwarka, muna tuba gare ka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.